Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Banda sakaran mace sauna, sakarai ba ta da wayo. Ballagaza ban kaura.
Idan gari ya waye, ta leƙa wancan ɗaki, yaya ina kwananku? Sakarai ba ta da wayo. Mun kwana lafiya mun tashi. Sakarai ba ta da wayo.
Iye. Wai Reza, dan Allah a gidan nan ba na ce ki daina taɓa min kaya na ba? Ya za a wanke min kaya a shanya ki je ki ɗauko kina naɗewa? Ni na ce ki naɗe min kaya ne?
Zainab. Zainab. Rashin mutuncin naki har ya kai haka? Eh, lalle na yadda wuyanki yayi kauri ya isa yanka. Ni Reza, yanzu ke don ubanki mai sai da rake a ƙauye za ki iya buɗe baki ki ce Saratu?
Dakata. Duk abin da za mu kar ki sake ki zagar min uba ko ki sako min sunan mahaifiyata a cikin maganar da za mu yi. Ehe, don ba zan ɗauka ba.
Da uban naki shi adan ƙauyen da uwar taki Saratun wata tsiya ne su da ba za a ambace su ba. Banda mara mutunci ce ke, dan an ɗauko kayan naki ana ninke miki, na ɗauko a matsayin kamar 'yata, a matsayina na aminiyar uwarki.
Ni dai duk abin da za mu kar ki sake ki ƙara sako sunan mahaifina a ciki.
Na ce miki an saka sunansu. An faɗa 'yar gidan adan ƙauye. Ni za ki da ka? Ni za ki da ka? Ni za ki da ka?
Za ta kashe ni! Wayo! Wayo, za ta kashe ni!
Hajiya!
Hajjaju!
Yaya haka? Ki taimaka ki ƙyale ta dan Allah dan Annabi, yaya haka?
Saboda ta samu guri a gidan nan wai ni za ta ɗaga hannu take neman ta kai wa mari?
Yaranta ne Hajiya, ki ya haƙuri.
Ai na ce a daina taɓa min kayana.
Me yake faruwa haka ne?
Haba Alhaji, ka ba yarinyar nan dama da yawa a cikin gidan nan. Wai yarinyar nan ce kawai saboda abin arziki na ɗauko kaya ina ninke mata hankali na kwance, ta zo da tashin hankalinta har tana nema ta ɗaga hannu wai za ta mare ni.
Dadi, baka san tuggun matan nan da munafuncinta ba. Duk abin da ake a cikin gidan nan, zuwa wurin boka da ake da momina, ita take shirya komai, har Aliya sun so su halaka a cikin gidan nan. Ba gaskiya na faɗa ba?
Hajiya, me yake damun ku ne? Me haka ne? Magana nake miki yana ƙaru, me haka? Ku dakata da Allah. Haba.
Kana jin ta tana ta zuba maganganu irin yadda ranta yake so saboda ta tsotsi nonon tsiya, ta tsotsi makirci, ta tsotsi tugu.
Ba gaskiya na faɗa ba? Ai gaskiya na faɗa. Menene baki ba? Ina har zuwa wurin boka kika ta ya kika aure Alhaji? Ba gajeren wandon shi kika kai wurin boka kika aure shi ba?
Don uwarki ita Saratin ta ta shigo cikin gidan.
Hajiya, gajeren wando na. Hajiya, abin da yarinyar nan take faɗi gaske ne ko kuwa? Gajeren wando na?
Ni ina son hutawa yanzu.
Wanne daga ciki, jan ko bakin?
Ya dai rage nata, ka tambaye ta. Ni yanzu hutawa nake sanyi a gidan nan, na gaji da wannan abu.
Ai ba gidan adan ƙauye ba ne da kike son ki huta, tantiriya.
Hajiya, in tambaye ki, maganar da take faɗi gaske ne kin ɗauki gajeren wando na kin kai gidan boka?
Alhaji, Alhaji, yauwa ka fito, bismillah. Alhaji, ya haka? Ya kuma za ka wuce na ta magana duk gashi an harhaɗa kayan karin kumallo baka karya ba kuma za ka fita. Bismillah da Allah.
Hajiya, bari in gaya miki, ni ba zan ƙara cin abincin ki ba. Ba ma abinci ba, ko ruwa kika kawo in sha, wallahi ba zan sha ba.
Haba Alhaji, me ya zo da zafi haka har da saurin shiga masallaci? Dan Allah dan Annabi Alhaji, kakkai min haka. Ita fa soyayya ba ƙarya ba ce, so da ƙauna ne fa ya haɗa wannan al'amarin. Dan Allah ka ƙyale ni Alhaji, wallahi Allah na fi son zaman aure.
Hajiya, ban yi magana aurenki ba, aurenki yana nan lafiya, ba abin da ya samu aurenki. Amma ni in sake cin abincinki, wallahi babu.
Dadi, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Har da tsaki Alhaji, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Ai wuri wuri kai. Ba dai zaman gidan nan kika ce zaki ba? Zaman gidan nan yanzu kika fara. Wallahi tallahi kaɗan kika fara gani a cikin gidan nan. Mai guri tana nan zuwa.
Ke shedaniyar yarinya, ƙaramar mara mutunci makira.
Awo, irin tugun da kika tsara kenan, shi yasa da uwar taki ta ƙara gaba ta tafi yawon barbaɗar ta, shi yasa ke kika zauna a gidan, ita ta tafi barbaɗa, ne kuma ki san yadda zaki ki fidda ni daga cikin gidan. Burin ki kenan. Zainab, ki ji tsoron Allah. Wai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kike so ki lalata?
Yanzu ke har kya yi maganar tsoron Allah? Wani boka ne baki bi ba? Wani boka ne ba kya zuwa wurin shi? Har kan tsauni kike zuwa. Sai dai in buƙatar ki bata tashi ba. To me kuma zaki ce akan maganar tsoron Allah? Ba dan ajiye wannan maganan kuma mana. Sorry.
Ai aure ne. Aure ne kuma ranar nema tururuwa ta ce kai ya cire. Ita ma uwarki dan ta zauna a wannan gidan ba irin shiga da fitar da ba ta yi. Saboda haka gida na riga na shigo. Zamani ruwan dankwai, duk irin tuggu da makircinki kuma duk tsiyarki dan ubanki a wannan gidan sai dai ki ce agola kike, ba gidan ubanki ba ne. Yawwa, idan kina son ki sake ki alfahari, sai a je can a zauna gidan adan ƙauye, a nan za a baza iko. Nan ko duk yake agolanci kike yi.
Ajiyata kuma mahaifiyata, kin manta har yanzu matar mai gidan nan ce? Ko ce muke aka yi aurenta ya mutu? Aurenta bai mutu ba fa. Tafiya ta yi za ta je ta dawo, kuma tana dawowa. Babban yaƙi na tunkarar ki, ki shirya.
Bai mutu ba kuma aurenta zai mutu, aurenta sai ya mutu mu zuba ne da ke mara mutunci, makirar yarinya. To bari ki ji, ko ta zo ba yadda za ta yi da ni, sai dai mu goga da ni da ita.
Ki dai shirya kawai.
Hajjaju, baki ba da kuɗin cefanen ba.
Haba da Allah Kande, kuɗin cefanen banza, kuɗin cefanen wofi. An ki a bayar da kuɗin cefanen. Uwar cefanen ba za a yi ba.
Kande, rabu da ita. Dama saboda Alhaji take girki. Yanzu kuma Alhaji ya ce ya daina cin abincinta. Ta je ta mishi dan halin ta mishi barbaɗe. Shi yasa kike ji tana maganar cefanen banza, cefanen wofi.
Da Allah dakata min, mara mutunci. Ki rufe min baki. Kin san wace ce ni? Da ya daina cin cefan ya ce ba zai ci abincin ba, ce ai in bar gidan ai kina ji da kunnen ki ya ce aure na yana nan aure daram, kuma dan bai ci abinci ba, dama cin abinci yana cikin rubutun tsarin sharaɗan aure. Kai ya ci mana. Ke sai fa in tona in fasa kwai akan irin abin da uwarki ta yi a ƙauye kafin ta gangaro ta shigo cikin garin nan. Ni fa ba tsare ki bace Zainab, kamar mahaifiya nake a wajenki domin ƙawar uwarki ce.
Dakata. Allah kiyaye mahaifiya da ke. Yanzu ke baki ji kunya da ke magana wai cabijan. Ke ma daɗin ta kin faɗa da bakin ki, ki ƙawar mahaifiyata ce. Amma ba kunya ba tsoron Allah. Kika kanai ne kika je gurin boka kika aure mata miji saboda abin da take ci a gidan nan, saboda abubuwan da kika gani kika shigo kika zauna ke ma.
Ke ba kya jin takaicin ya aka yi ma Saratu ta zama uwarki? Makiran mata irin Saratu, baki nadamar ya aka ta kasance uwarki ba? To bari in gaya miki, idan na fasa kwan abin da Saratu ta yi a ƙauye, kare ba zai ci ba, ba za a iya sunsunawa ba. Ki kiyaye ni Zainab, ki fita daga ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Mutuniyar banza, shashasha mara.
Ke da baki tona ba. A duk tare kuke. Barin gidan nan dai ya zama dole.
Hajjaju, a kawo miki ruwa ne?
Rabu da ita Kande, barin gidan nan dai ya zama dole. Kaɗan ta fara gani a cikin gidan nan da Zainab take wasa fa. Ni fa 'yar gidan Hajiya Saratu ne, ta isa ta ja da ni.
Je ki kawo ruwa Kande.
Hello, Saratu. Dan Allah ki daure ki dawo mana. Na? Ki dawo dan Allah, ina ta missing ɗinki wallahi.
Alhaji, ni ma na gaji.
To kina
Ina son in dawo amma kai nake jira ka kira ni.
Wallahi da gaske nake missing ɗinki nake, dan Allah ki dawo. To alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, sai kin zo. Sai ki na gode, Allah ki hanya. A'a, Saratu za ta dawo.
Wow. Me ake dafa mana ne? Na ga kayayyaki ta ko'ina. Ina fata irin wannan party jollof rice da kika yi kwanaki ne ko? Ina fata shi ne. Amma gaskiya I will be very happy to have it idan ita ce.
Wannan turancin naka.
Gaskiya.
Kada ka damu, muna tare ni da kai, za ka yi turanci mai kyau.
Thank you very much. Kin ga double kenan. Ga turanci mai kyau, ga kuma abinci mai daɗi. Yanayin yadda kike girki, wallahi abin is very Abin nan wallahi.
Sannunku.
Yawwa, sannu.
Yawa, sannu.
Wai wannan matan a ina kuka samu ta? I don't really like her.
Ai daga cikin alhajin gidan sa Aliya ne ya turo ta ne ta zo ta dinga renon jaririyar nan. Idan ta girma za a tattara ta a mai da ita.
Dadi ya fi. Yawwa.
Ya.
Ina so na faɗa maka an buɗe sabon restaurant.
Haba.
Ina so ni da kai miji. Na san kana son abinci mai daɗi.
Ka. Ai Allah kin burge ni sosai wallahi, kin gano lagona. Kin san ni inda da akwai girki mai daɗi an gama da ni. Ina ga abin da za mu yi, ba za mu yi scheduling irin weekend sai mu fita sai mu je ko?
Allah ya kai mu.
Yeah, that is all right.
Yeah.
Yeah.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Gaskiya ne. Dan yi cross checking ɗin ta dai sosai saboda wasu abubuwan sai a hankali, doctor.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Ya ake ciki, likita? Ya na ga kin wannan. Amma dai ba normal jikin yanzu ko, doctor?
Da sauƙi, jinin nata ya sauka.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Akwai wasu magunguna da zan rubuta mata, insha Allah idan kuna bata jikin zai ƙara sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Sannan kuma da Allah, maganan speech therapy da nace ka dinga koya mata saboda yanayin jikinta. Ka san yawancin mutane masu ciwon su sai ana dan koya musu irin waɗannan.
Eh, ai ina yi time to time, wasu lokutan ma kawai za ki ga na baro gurin aiki na zo na zauna kawai saboda dai.
Yawwa.
Sannu. Na gajiya.
Lafiya lau.
Abin da nake so Alhaji, yanzu ba a son mutum daga zuwa a gaya mai abin tashin hankali, amma kai haƙuri da Allah ka ɗan huta. Eh, mu je mu dubo jikin Aliya. An bugo min waya cewa ba ta jin daɗi kuma har kusan ba ta gane wanda yake kusa da ita.
Aliya? To Hajiya, wannan ai ba daidai ba ne. Shi Jamilun bayanan ko kuma family ɗin shi ba za su iya kai ta asibiti ba?
A'a, ai an yi iya daidai gwargwadon abin da za a yi, don iya Bintin take gaya min cewa sun kira Dr. Latifa ta zo, da abin da ya kamata ta yi mata ta yi mata.
To amma Hajiya, wannan ba daidai ba ne, ya kamata a ce an kai ta asibiti. Sai a bar ta a gida kawai. Dr. Labi ta duba ta a gida. Ki tashi ki je ki shirya mu je ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Ba za ka bari ka ɗan huta ɗin ba?
Hajiya, magana Aliya kike, ina wani magana ba ta da lafiya tana gida a kwance. Ki je ki shirya da Allah maza sai mu zo mu je mu kai ta asibiti.
To bari in ɗauko mayafina. Dama na riga na shirya, kai nake jira. Yawwa, bismillah.
Ai ba ma sai na shiga, mu je kawai, ba sai na shiga ɗaki. Yawa, to bismillah, bismillah, bismillah.
Kande!
Na'am. Gani. Hajiya ƙarama mai abun ban mamaki.
Ina fatan dai ba ku manta magana aikin da muka yi da ke da Maude ba ko?
Ina mu ina mantuwa, Hajiya. Ai jira miki da kin ce kula mu ce cas.
To, fatan dai kun shirya.
A shirye miki, da kin ba mu umarni za mu aiwatar da shi. To amma Hajjaju, kar ki manta akwai fa mai gadi. Kuma kin san shi da cikas, kai ya zo ya kawo mana cikas a cikin wannan al'amarin.
Kande, ba mu da matsala da ɗan gwari. Kin gane? Ina wannan lemon da kika taɓa bashi? Yanzu ma ina tunanin shi za a bashi. Amma kuma ƙwaya ɗaya da rabi za ki sa masa saboda ya tafi yadda muke so.
To amma to shikenan, Hajiya.
Kin gane ba?
Eh.
Yawwa. Je ki samu ki kai masa.
To.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Bayan haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Bayan da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Bayan da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska Waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Hello Aliyu. Kai maza ka zo gida, Aliya bata mutu ba. Kande?
Na'am.
Mu je ciki ke.
To.
Mu duka jira mu a falo.
Ke, mo, sorry.
Mai gida yaya?
Me kika kawo ne?
Kai, mai gida iyayen kishi. Ai lokacin aikin nan ne yayi.
Wani aikin nan?
Eh mana, na Hajiya karama ba. Au ka shaƙe kuɗi ka manta. Koma kan aiki, koma kan aiki, sai na ƙara fitowa.
Ina suke?
Suna ciki.
Zainab, me aka? Zainab! Zainab! Zainab, me aka? Me ya faru?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aliyu, me ke faruwa?
Me ya faru ne? Ni ban san me.
Aliyu. Aka shigo ɗakin nan nace maka Hajiya karama ta yi wanka tana sa kaya. Shi ne ka zo ka faɗa mata.
Na faɗa mata kuma?
To ga jikinta da jini, Aliyu.
Wallahi ban san waye kawo jinin ba.
Haba Aliyu, ko ƙaramin yaro ya zo ya kai baiwar Allah na halin da take ciki ya san ka riga ka gama ballan tunani tsome tsome da ni.
Wallahi ba abin da mata, Kande.
Wannan baki dan iska kawai jarababbe dan bunsuru turke, wallahi sai mun ga ma 'yan sanda, wallahi sai abu mata kadanta.
Kande, ni kike kalla kike kira da wannan kalaman?
A ce.
Yawwa Hajiya, kin fito?
Sai mu hanzarta ko?
Alhamdulillah.
Hajiya, na ga za ku fita ne ba a sa sanwa ba.
Haba Kande, wai ke dan Allah wace irin acici ce ke ne? Ke baki da zance sai na abinci? Tsakani da Allah, to yanzu a yau ɗin nan wa yake zancen wani abinci? Baki san abin da yake faruwa ba ne a gidan?
Hajiya, na ga dai ko gidan mutuwa ne ana sa sanwa. Ballantana kuma wannan yaron ai ya riga ya aika aika. Tunda dai ko a gurin hukuma an san cewa ya yi laifi.
Ke? Ashe baki da hankali? A gabana kike wannan ikirarin? Eh? Hajiya, dama haka take?
Alhaji, ni fa ban ma yadda da matan nan ba, duk yadda aka yi haɗin baki ne da su aka haɗa baki. Ka fa san shi mutumin ƙauye sai a hankali.
Alhaji, gaskiya na faɗa. A gaban jama'a yake faɗan mana cewa ita ta kira shi, kuma ni ina jin faruwa na ruga da gudu na shiga cikin ɗakin na ga yarinya kace-kace cikin jini, ya riga ya mata fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa zai auri Zainab?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da Allah, da Allah ki rufe mana baki.
Lalle kan da ba ƙaramin makira ba ce ke, shirin yara ki kashe haka kawai. Kaga irin abun ko daga taimako zo zauna mu taimake ki, shikenan kaga tana nema ta zame wa mutane dan zani dan masu gida, shi kike nema ki rangadawa wannan irin mugun sharri. Mu je Alhaji. Zaki ba da shaida mara mutunci.
Barrister Kamal, it's like you don't understand what I'm trying to tell you here. Wannan records ne na rape ɗin da ke faruwa. Ba za a yi mu 'yan sanda mu rinka kawo jajirce mu shiga gari gari yanda abubuwa ke faruwa mu kawo muku abu ba, sannan ku rinka nema ku rinka shirirta mana da case. What is the essence of this? Kana duba wannan paper din yanzu zaka ga records din cases din rape ne da ya faru a cikin wayannan watan. And you guys are not even doing anything.
Na ga records ga sunan, abu babu daɗi. Amma ai Barrister Kamal, I promise you ba zan ƙara bari talaka ya zubar da hawaye akan case na rape ba daga yau. Ban taɓa tunanin abun ya kai haka ba. We are so sorry for disappointments ɗin da muka yi making a baya. Daga yau za mu ɗauki matakin gyara. Yanzu me kike so a yi?
Ina so ne a matsayina na ni jami'a tsaro da kai lauya na gwamnati mu haɗa kai don mu rinka kwato ma talakawa haƙƙinsu. Wannan abun da muke bai kyauta ba a matsayin mu masu aikin ƙara haƙƙin ɗan adam. A wannan ƙasan we really need to stand up and fight for the poor.
By the grace of Almighty, this case has been closed. Mun gama shi daga yau. From this time around, za mu ɗauki matakin gyara.
To Allah ya ba mu sa'a. Thank you very much.
Amin ya rabu.
Allah ya taimake ki.
Aikinki yana kyau. Na ji kina ta fama da Alhaji tun ɗazu. Kin yi ƙoƙari. Aikinki yana kyau. Well, tunda yanzu su ba za su iya yin breakfast ba, mu ki je ki ɗora mana. Za mu ci ai.
Yanzu kuwa zan je in sa mu zauna mu cinye da sauri, in haɗa kwanuka in wanwanke. Nin kasu da su ga alamun cewa mun karya.
Yawwa, ashe kin gane. Amma kar ki manta fa da Maude. Dan gwari ba sai kin bashi ba.
Ai dan gwaruwawa ne. Biki ji abin da yake gaya Maude ba? Wai shi har yanzu bai yadda Aliyu ya aikata ba.
Au, haka ma ya ce?
Haka ya faɗa.
Lalle dan gwari yana buƙatar nuna mishi wace ce Zainab. Sunana yake ji, bai gama sanin wace ce ni ba.
Gara ki nuna masa. Ki samu ki hankaɗa shi can. Din dama abin da yake a gidan nan ya baji ya yi yawa. Sai Maude ya samu ya maye gurbin shi.
Yanzu ke kan ne har fatan zama kike a cikin gidan nan? Ba wannan ba. Aikin da na baku, kar ki sake ko da wasa, ko da wasa in ji shi a wani wuri. Kuɗin da na baku, ku san me za ku yi da shi, saboda ba a san me gobe za ta haifar ba. Kin dai ji ba?
Eh, na ji.
Ok, je ki ɗora mana.
Inspector, Dan Allah ina so mu tambaye ki wani favor. I don't know if, in fact, abin da nake so ne, dan Allah ki bani belin yaro na. In zai yi.
Beli? Haba Alhaji, haba Alhaji. Wannan magana ake yi na rape, ba fa ƙaramin magana ba ne ba fa. Sannan ka ce in baka beli? Abin da ya sa na sa kaina saboda family issue ne. Amma duk da family issue ne, mai haƙƙi ya kamata a kwatan masa haƙƙinsa. Idan yarinyar nan ta janye to shikenan, idan kuma bata iya janyewa ba, gaskiya ba za ku iya tafiya da Aliyu ba.
Wato yanzu dai idan na fahimce ki, idan aka ba yarinyar nan haƙuri, ta ce ta haƙura, ta janye magana, shikenan magana za ta mutu ko?
Kawai ku san da za ku yi ku lallaɓa ta, ku mata magana mai daɗi yanda za ta iya janye wannan kes ɗin. Idan kuma ba haka ba, gaskiya sai dai ku musu aure.
Yanzu Hajiya, ni ina tunanin da wani ido zan je in kira yarinyar nan in ce ni da kaina zan roƙe ta akan wannan ɓarna da aka yi mata.
Dan ƙari, lalle wannan babban magana ce, Alhaji.
Alhaji, idan yarinyar nan ta haƙura, to alhamdulillah. Idan kuma bata haƙura ba, yaron nan Aliyu fa sai ya ci prison.
Kai.
Yawwa. Saboda shi case ɗin rape ba ƙaramin case ba ne wanda ƙasa ga baki ɗaya babban abu ne da mutum zai aikata a yanke masa hukunci. Ka gane? Yawwa. Kawai abin da za a yi, ku lallaɓa yarinyar nan, in ta haƙura shikenan, idan kuma bata haƙura ba, gaskiya ni bani abu da abin da zan iya yi. Dole ne, ɗan adam ne kamar yadda take yar ɗan adam ne kaman kai. Dole ne sai an yanke mata hukuncin ta. Mu ma mu aikin mu shine yankan hukunci. Ba zan shigan mata haƙƙinta ba. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Mun shiga uku. Aliyu prison. Alhaji, lalle Aliyu yana tsaka mai wuya, mun shiga uku. Kai.
Hajiya, Inspector, to za mu je mu gwada mu gani akan yarinyar. Ko Allah zai ba mu nasara a kanta ta furta cewar ta yafe. Hajiya, yanzu mu bar wannan magana. In Allah yadda Allah zai kama fita, za a san yadda za a yi. A ranke daɗe, da Allah ko za a iya kawo mana shi mu gan shi?
Aliyu ba za ka samu ganin Aliyu ba gaskiya.
Tafiya da zamani shine daidai.
Ki tsaya a ɗauke mu mana.
Haba sweetheart, yanzu an magana yin muyi hoto kake yi bayan ban ga kayan ɗaki na ba?
Ke yanzu saboda kayan ɗaki ne ko kika haɗari kika ke dami hoto? Ashmart Collections. Daman bari ne ki ɗaga hankalin ki a banza. Na riga da na gama odan kayan ɗakin ki. Don yanzu haka nan da kwana 2 ma kayan gidanki za su fara zuwa gidanki kafin a kai miki kayan kicin.
Kai, amma na ji daɗi, sweetheart.
Ashmart Collection ne kaɗai za ku samu duk kayayyakin furnitures da kuke buƙata na zamani. Furniture shop, best quality online shop, Turkish furniture, interior designs, home decor, kitchen sales. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan wayan kamar haka, ko kuma ku bibiyo mu ta WhatsApp, ko kuma ku bi shafinmu ta Instagram domin ƙarin bayani.
Ki da Allah ki to da Allah haba. Sai wani noƙe-noƙe kike. Ai tun da daga kina wannan doro-doron na san akwai wani labari na ƙaruwa. Me ya faru?
Zainab ce ta ba mu sauran kuɗin nan. Ta ce mana ta ba mu kuɗin saboda kada mu dogara da aikin gidan nan. Shi yasa ta ba mu wannan kuɗin. Yawwa. Abin da nake so da kai, goben Allah ya kai mu, ka shirya kai maza ka je ƙauye domin ka ɗan duba mana gonaki ka sai mana mu ma kaga.
Wannan ma fa gaskiya ne. Wato kin san wani abu ne abin da yake haɗa ni da yarinyar nan Zainab?
Akwai ta da shegen fikira a kanta. Ga shegen wayan tsiya. Ni wani lokacin ma sai in rasa ina take samu waɗannan dabarun.
Haba Malam Maude, ta ya za ka yi ka haɗa ɗan birni da ɗan ƙauye? Su fa 'yan birni garin Allah na wayewa suna shan shayi ne mai kaurin gaske. Sannan da rana su ɗibi abincinsu da salat da nama zuƙu-zuƙu, ba dole su yi basira ba. Ka haɗa da mu 'yan ƙauye duk kuka ya toshe mana ƙwaƙwalwa.
Kadai ban kuke shirye-shiryen dasa mana. Tun da kuke tattauna kun ƙi gama.
Kai wani irin shegen munafiki ne ne. Yanzu shikenan ba dama in zauna in hira da matata?
Allah ya baka haƙuri, ni wasa nake ma.
Ta yaya wasa aka faɗa wawa magana? Sanda yarinyar nan mai gida take shigowa kake ta ɗaki kuke ɓata, na taɓa ma magana?
Ikon Allah. Daman so kake ka tona min asiri? To kai haƙuri, amma yarinyar nan mai gyaɗa budurwa ta ce, masoyiya ta ce. Kuma in ka ga mun ɗan keɓance tattaunawa muke, ba wani abu ba ne.
To daman wani abu aka ce kun yi? Ai ba a ce kun yi wani abu ba. Mun san ƙugin ciki kuma mun san ladan hira. A sannu a sannu za mu ga riban hira.
Ciki zai fito ba?
A'a to, a dai bakin ka aka ji.
Ikon Allah. Sai yanzu na san ba ƙauna ta kuke ba. To babu komai. Allah ya baku haƙuri.
Sai ka je ka ɗauki gammo ka kai haƙurin gidanku. Mu Allah ya ba mu daidai gwagwado kuma mun gode masa.
Kaga Malam Maude, ni zan koma ciki. Da tun safe babu abin da na yi. Zan je ɗan yi aikace aikace, kaga inda na bi nan.
Abin da ya fi kenan. Abin kuma da nake so da ke, ki kula da Zainab kan wani abu ya same ta. Kin ji na gaya miki.
Akan aiki nake, ai kakka damu.
Yauwa, je ki. Kai kuma Allah sa kai aure ka samu wani ƙato ya shigo gidanka.
Haba, haba, me ya kawo haka?
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Duk lokacin da kika gana irin haka ba fa ina nufin wani abu ba ne. Ki ma gidan nan kawo ki akai, kawo wani akai. Ina zo cin arziki kuma sai ki tsaya ki dinga cewa za ki samu ido. Ki bar ni na yi abin da nake jin shine daidai, ke ma ki abin da yake jin shine daidai a gida, ba shikenan ba daidai. Ki dan samu abin da kika samu ki tattara ki koma ƙauye. Kin gani da ba koma ƙauyen nan zan.
Iya Bintu, wai me yasa idan kuna magana da ke da Jamilu da Safiya, idan kuka gani sai ku yi shiru?
A'a, dama hirar dakta muke yi, irin gudunmawar da take bayarwa, Dakta Latifa. Wallahi tana ba da gudunmawa sosai akan rashin lafiyarki.
Wallahi irin yanda take jajircewa wajen kula da lafiyarki. Ni fa tunda nake na taso ban taɓa jin akwai wai malaria 2 ba sai a bakin wannan likita. Magani fa na 15,000 ta siyo miki.
To shi kenan, idan ka je zance da yamma ka ce mata ina godiya. Iya Bintu.
Na'am. Na'am.
Zo mu je, Batura tana kuka.
Don Allah Jamilu ka gyara, idan abin da kake yi wa Aliya mara kyau, don Allah ka daina yi mata. Don Allah ba dan ni ba.
Ke kin ga ni fa namiji ne. Mata huɗu aka halatta min na aura. Ke ma dan mace ce ba za ki gane halin da nake ciki. To me kike so na yi idan ban ya dutse ne ni? Shikenan sai a bani da guda ɗaya da ma na haƙura kuma muke zaune zauna da guda ɗaya, guda ɗayan ma kuma haf.
Ƙaddarar ta ce fa haka. Allah ne ya rubuta mata haka kuma Allah ina sane da ita.
To ai ni ban ce ba ƙaddarar ta bace. To amma ai ba ƙaddara ta bace, ni ba lafiya ta kalau ba. Ai dole ne kin san dai mutum da jiki da jini mutum zai ci ya sha, ai dole ya buƙaci dai abin da ni da Allah kin ga, da Allah kin ga, da Allah je ki kawai, na ga kin fara zaƙewa, da Allah je ki kawai.
Haka ne. Amma ka sani cewa baka da wani abu naka na kanka fa Jamilu. Gida, mota, suturar da kake sa fa da fa ta Aliya ce. Jamilu ka daina yin irin haka.
To.
Kaddara ce fa, kai ma fa Allah zai iya dora maka wallahi.
Ke Ke da ke je ki.
Allah ka daina.
Ma ana baki shawara baki gane. Ke shi matsalar dan ƙauye wanda bi sai kin yi 50 years.
To da ni da kai ya muke?
To na ji, ni ai na gane daidai ba gane.
Wallahi zan fasa kwai.
A ai ba kai nan ba hawa. Kin gane? Ki fahimci me nake dala ki matsalar dan ƙauye.
To da ni da kai ai duk san makal. Duk ba daga ƙauyen muke ba?
Eh na ji mu je a haka. Mu je amma dai ki shiru da bakin kin ji? Ki iya takun ki.
Ina ma ƙoƙari, na ma yi na rantse da Allah ne ƙoƙari. Shekara har haihuwa ta fa.
Alhaji.
Na'am.
Ni fa ina ganin maganan nan kan mu bari a kai ta kotu. Saboda kaga daidai da likita.
Da Allah, da Allah Hajiya, dakata. Ni na rasa maganar wasan ɗauka. Ita yarinya tana ƙorafi, ke ma kina magana. Yaron nan na ratsa shi, ya tabbatar min da cewa sharri aka masa, ƙara aka masa. Ya kuke so in yi da kaina ne?
Ni kaina ba ina zargin Aliyu ba ne. Amma dai kaga ai shaidu na zahiri da shi za a yi amfani, kaga kan da ta ce ta gansu.
Ba ma wannan ba Hajiya, hatta mai gadi shi ya zo ya gaya min yana yawan ganin su tare.
To wannan al'amari kaga dai a zahiri abin da aka gani kenan. Baɗini kuma sai dai Allah shi ne ya san wannan.
To yanzu Hajiya, ni yanzu da girma na da mutunci na sai in je ina roƙon ƴar ƙaramar yarinya? Haba. To in ma hakan ne, ni wallahi ban san ta yadda zan je mata ba.
To ya muka iya Alhaji, haka za mu je mu ta bata haƙuri har ta haƙura. Saboda ba za mu bari dai a ce asirinmu ya tonu da girmanmu da mutuncinmu a gari ba. Ba yadda za mu yi irin wannan rayuwa kai. Subhanallahi, subhanallahi. Wato Alhaji Aliyu ya taimaka min a rayuwata. Ya taka muhimmiyar rawa a cikin al'amura na lokacin da na shiga tsaka mai wuya. Saboda haka alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba za mu bari Aliyu ya farzan ba insha Allahu.